Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu. A bidiyon mu na yau mun zo muku da wani sabon foundation, ga shi nan, ga sunansa nan Whitefield Foundation. So wannan foundation dai sabo ne, ga shi nan, wanda ƙungiyoyi ne suka wannan ɗinsa, ko in ce kamfanoni suka wannan ɗinsa, wanda za a taimaka wa matasa da aikin yi, da kuma wasu za a taimaka musu da sana'a, wasu kuma za a taimaka musu da harkar karatunsu. So wannan foundation dai ga waɗanda suka yi founding ɗinsa, kamar yadda kuke gani, ga su nan da kamfanin Coca-Cola ne, sannan ga partners ɗin da suke a ƙarƙashinsu nan. So foundation ɗin dai na Coca-Cola ne, amma ba su kaɗai ba ne, akwai partners ga su nan da suka yi haɗin gwiwa da wannan One Foundation, MSME Africa, Sterling, African Farmer, The Capstone, sannan kuma sai Ministry of Youth and Sport Development. So waɗannan su ne ƙungiyoyi da kuma kamfanoni da suka haɗu a wannan foundation ɗin, wanda za a taimaka wa matasa da sana'a da kuma harkar karatu. To shine muka ga ya kamata a ce mu sanar da 'yan uwa domin su shiga su yi rijista na shi wannan foundation. So na san da yawa wasu ba mamaki sun taɓa yin irin rijista da irin wannan foundation ɗin, wasu suna samu, wasu kuma ana ba su haƙuri sakamakon yawa da ake da shi. To kar mutum ya ce don ya gwada ya gwada bai samu ba zai daina gwadawa. To abin jarrabawa ne. Akwai su Tony Elumelu Foundation da dai sauran foundation da yawa da suke a Najeriya, wasu ma na duniya ne gaba ɗaya. So in mutum yana yi, yana gwadawa yana gwadawa, wataran ana dacewa. So kamar yadda kuke gani dai, shi wannan gashi nan sabo ne aka buɗe shi, kuma insha Allahu za mu ajiye muku link ɗin da mutum zai shiga ya yi rijista direct da shi wannan sabon foundation. Sannan kuma da mutum ya shiga ya yi rijista, farko in ka shiga, bari mu shiga gurin rijistar mu gani. Da zarar ka taɓa link ɗin, wato ga sunansa nan Whitefield Foundation. So da zarar ka taɓa link ɗin zai kawo ka, wannan shine pejin da zai fara kawo ka. To idan ya nuna ma nan haka, kawai sai kai scrolling kai tafi can ƙasa, kai ta scrolling, kai ta scrolling, sai ka zo ƙasa. So za ka ga ɗan bayanai, za ka iya tsayawa ka karanta. So wannan duka partners ɗin nasu ne wanda na nuna muku a can. So in ka yo ƙasa, ka yo ƙasa, za ka ga gurin register. So kamar yadda kuke gani, ga wani guri nan da aka rubuta "Connect with us", sai kuma "Join equip", sai kuma "Register now". To kawai sai ka taɓa "Register now". So da ka taɓa zai kai ka gurin da za ka yi register. Yawwa, da ka taɓa rijista ɗin nan shine zai kawo ka nan inda za ka yi rijista. So wannan pejin shine inda zai kawo ka, wato wajen yin rijista. Ga shi nan inda aka rubuta first name, sai ka sa sunanka, last name ka sa sunanka, sai kuma phone number ɗinka ita ma sai ka shigar, sai kuma email ɗinka, sai kuma kai creating password. Idan ka gama sawa sai ka sauko ƙasa nan gurin kenan. Sai ka zo nan gurin sai kai ticking ɗin nan gurin, kun gan shi nan ya ɗan ɓuya. So kamar yadda dai ake cike form, ga shi nan gurin first name, last name. Idan sunanka guda uku ne sai ka sa na farko, first name ɗinka a farko, sauran guda biyun kuma ka sa a ƙasa, sai kuma number wayanka. So da ka sa ka taɓa register zai nuna ma cewar successful ya yi register. Sannan za su ce ma sun tura ma mail ta cikin email ɗinka, ka shiga kai confirmation. To sai ka koma kan email ɗinka. In ka koma kan email ɗinka za ka ga message da suka yi ma, kawai sai ka shiga wajen confirmation na email. Bari ku ga irin message ɗin na email ɗin. Yawwa, da sun ma mail ɗin sai ka shigo, kun ga irin message ɗin gashi nan. Za ku ga sun muku irin wannan message ɗin gashi nan, Whitefield Foundation. Za su ce ma "Please click the button below to verify your email address." Kawai sai ka taɓa nan kenan. Gashi nan wajen email ɗinka, kawai sai ka taɓa. Da ka taɓa again zai ƙara kai ka wannan pejin da na fara nuna muku. So nan ne inda mutum zai ƙarasa cike information ɗinsa da garinsa da sauran Address da dai abubuwa duka sai mutum ya cike. So kar bidiyon yayi tsayi, bari mu bar ku a nan. So wannan dai shine ɗan takaitaccen bidiyo da muka yi akan shi wannan foundation ɗin. So don haka mutane su daure su yi applying, ko in ce su rijista, sabida irin wannan abubuwan ana yawan dacewa. Allah ya sa mu dace baki ɗaya, Allah ya ba mu sa'a. Sannan kuma idan mutum sabo ne a wannan channel tamu, muna roƙonsa da ya daure ya mana liking, sannan ya mana subscribing idan bai taɓa alamar ja ba, sannan ya taɓa ƙararrawa, sannan kuma a yi sharing ɗin bidiyon ga sauran 'yan uwa. Mun gode.